Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim. Allah ce sannan sai muka sanya ku mamaya a bayan ƙasa bayan su kuma sun wuce. Kamar wani ne ya ce Allah, to mu da ka kawo mu me da mu yi? Ya ce linanzura kaifa ta'malun, don mu ga ku kuma ya da ku yi. Summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim. Allah ce sai muka sanya ku mamaya a bayan ƙasa bayan sun shuɗe mun halakar da su. Linanzura kaifa ta'malun. Allah ce don mu ga ku yaya da ku yi. Mun fahimta? Lokacin da Fir'auna ya matsa wa Banu Isra'ila azaba ba dare ba rana, kisa ba dare ba rana, suka samu Annabi Musa. Qalu udhina min qabli an ta'tiyana.
قالوا أوتينا من قبل قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Uzina.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Qalu suka ce udhina min qabli an ta'tiyana, an cutar da mutum kan ka zo Musa. Kasan Fir'auna yana jin abin da bokayensa suka gaya mishi na za a haifi wani yaro a cikin Banu Isra'il wadda zai zo ya yi jayayya da mulkinsa ko ya zama sanadiyar faduwan mulkinsa, ya sa aka dinga yanka 'ya'yan Banu Isra'il. Aka dinga yanka 'ya'yan Banu Isra'il. Da Allah kuma ya nufi zakaran da Allah ya nufi shi da cara, ko ana muzuru ana shaho, du yanke yanken Allah sai ya ƙetarar da Annabi Musa kuma a gidansa ya tashi. Ai shi Allah ba abin da bai iya ba. Matsalar sai ya kawo ma gida ka karene ta da kanka. Kana zaune lafiya da ka ga wata yarinya ta wuce, shi kenan kana son ta, kana son ta. An je an yi magana, an zo an yi baiko, an zo an yi aure, an kawo maka ita. Daga ran da ta shigo gidanka kai da zaman lafiya kuma har ka mutu. Haka ne, haka ne. Ai Allah ba ta inda ba zai hukunta ka ba. In ya ga dama, maimakon ya haɗa ka rigima da 'ya'yan mutane kana kai su kotu ko police station, sai ya haɗa ka da ɗanka. Duk satin da za a ma a duniya ɗanka ne zai ma. Saboda haka duk kukan da za ka yi ba ɗan wani ne ya sa ka kukan ba, ɗanka ne ya sa ka kukan. Haka na faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Eh, to ana neman Annabi Musan sai aka kawo mishi renon Annabi Musa. Sai da aka yare ni Annabi Musa ya kosa yadda yanzu zai iya gaba da gaba, shikenan sai aka tada ballin kawai. Eh, an ce kusan sai da ya kai shekara 33 ya bar gidan annabi, ya bar gidan Fir'auna. 33 ai ya kai. Eh, suka ce udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. An cutar da mu kafin ka zo, an cutar da mu bayan ka zo. Kala sai ce musu asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Yace ku kwantar da hankalinku, akwai fatar Ubangijinku zai halakar da makiyanku. Waya wa wayastakhlifakum fil ardi, ko kuma ya kalifantar da ku a bayan ƙasa, ya halakar da su ya kawo ku. Fa yanzura kaifa ta'malun, ko kuma ya ga ya da ku yi. Ai matsalan da galibin 'yan siyasa suke samu kenan. Kuma yana daga cikin abin da dama wato duk lokacin da ka ce za ka haɗa ƙarya da gaskiya don biyan bukatanka, to Allah sai ya nuna ka. Idan aka kafa gwamnati, su 'yan adawa wadda ba jam'iyyarsu ne ko ɗan takararsu ba ne ya ce, duk abin da wadda yake kan kujeran zai yi na alkhairi za su kushe, ba da su taɓa faɗin alkhairi a kansa ba. Duk abin da ya yi na sharri sai sun nuna. Idan nasu kuma ya yi na sharri sai su yi shiru ko kuma su nemo mishi uzuri. To shi yadda Allah yake shi ne abin da ka soki wancan ɗin sai a jarabce ka da abun a ga kai iya za ka mu'amalanci wannan abu. To sai ka ga abin da aka yi ta zagin wancan da shi, wannan in ya zo sai ya ɗora a kan na wancan. Haka ne. Ai shi ne Fa yanzur kaifa ta'malun. Allah ya ce zai kau da su, ku zai kawo ku, ku kuma ya ga ya za ku yi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka idan wancan kun soke shi ya ci kuɗin fensho, kuma sai ku zo ku ci kuɗin pension. Ba shi kenan ba? Eh, kar ka yadda in za ka ma mutum nasiha ka mishi tsakani da Allah kuma don ya gyara. Amma wai kar saboda kana jin haushinsa ka fake da wani abu na laifinsa ka ce za ka soke shi da sunan da ka gaya mai gaskiya, amma a fakaici haushi za ka huce, to wannan abun kai ma za a ganka a cikinsa. Za a ganka a cikinsa. Ya ce to ku yi haƙuri, Ubangijinku zai halakar da su, zai mai ku a bayan ƙasa a gurbinsu, sannan ya ga ku kuma ya za ku yi. To wannan shine tsarin. Yana daga cikin darussan da ayar take ɗauke da shi shine tunda wannan tsari na mayewa ne, to yana da kyau kafin a maye ka a inda kake, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar. Domin idan damar ta subce, in damar ta subce, abin da zai yiwu da damar, kaga ai ba zai yiwu babu damar ba. Ka je ka ga asibiti, gadon da aka sallami wani yanzu, to yanzu za a ɗora wani abu. Shi ma ran da aka sallame shi za a kawo wani a zo a ɗora shi abu. Ran da wani ya fita aka yi makabarta da shi, a ranar wani jariri zai zo sai ya zauna a wannan kujerar. Haka ne. Ka bi jaha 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 kana lissafi mai masu kuɗin jahan na shekara 30 ko 40 da suka wuce, yanzu a jahan ba su ne masu kuɗin jahan ba. Ka je ka bi gidajen da a shekaru 30 su ne masu kuɗin garin, yanzu ba su ba ne, waɗansu sabbi ne. Su ma waɗannan bayan wani lokaci waɗansu za su taso su maye gurbin, su kuma su wuce. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce to mayewa muke yi. To duk abin da ka gani na dama, duk abin da ka gani na dama a hannunka, in kuɗi ne ka yi amfani da damar. Iktanim khamsan qabla khamsin. Annabi ya ce ka ganimanta, ka ribaci waɗansu abubuwa biyar kafin waɗansu biyar su cin maka. Hayataka qabla mautik, ya ce ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa. Ka yi ta fafutuka na samar da alkhairi makanka duniya da lahira da rayuwarka kafin mutuwa ta zo maka. Sai ce sai hataka qabla saqami, lafiyarka kafin rashin lafiya. Ka yi amfani da damarka ta lafiya da Allah ya baka kafin rashin lafiya ya zo. Faraga ka qabla shuguli, raran lokaci, faraga da kake da shi kafin abubuwa su dabaibaye ka. Yanzu kana da lokaci, to yi sauri, ƙur'ani ka iya, nemi ilimi ka addini, nemi iliminka na zamani, nemi kuɗi, nemi kaza, nemi kaza, kafin abubuwa su zo su sha kuɗi. Ginaka qabla faqrik, annabi ya ce wadatarka, wadatarka kafin talauci. Ina kana da shi, kana da shi, to kawai yi amfani da shi, karka ce ba za su ƙare ba, karka ce ba za su ƙare ba. Ko tiriliyan nawa ne, karka ɗauka ba za ka yi talauci ba a bayansu, karka ce ba za ka yi talauci ba. Shababaka qabla harami, annabi ya ce kuma ka mori samartakanka, ka yi amfani da damanka na samartaka kafin tsufa. Akwai abinda lokacin samartakanka zai yiwu, in girma ya shigo ba zai yiwu ba. To duk lokacin da ka samu dama, ka yi amfani da dama. In ba haka ba, za a zo a mai ofis ɗinka, za a zo a mai bayan kai ne BC, za a zo a mai ka da wani BC, don kai ma wani BCin ka mai. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Allah ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi faman kafara fa alaihi kufruhu. Allah ya ce wanda ya kafirce ma Allah, kafircinsa na kansa, zai je kan wani ne? Faman kafara fa alaihi kufruhu, wanda ya kafirce ma Allah, uquban kafirce ma Allah da yayi, azabar kafirce ma Allah da za a yi, Allah ya ce yana kansa, shi zai karɓi kayansa. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqata. Allah ya ce kuma kafircin kafirai bayi dada musu komai a wajen ubangijinsu sai tsana.
Kafirci ba abin da ke daɗa makafiri sai Allah ya ƙi shi, Allah ya tsane shi. Wala yazidul kafirina kufruhum, kafircin kafirai baya da ɗansu da komai inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, illa makatan, sai ƙinsu da Allah yake yi. Wala yazidul kafirina kufruhum illa kasara. Sannan kafircin kafirai baya da ɗansu da komai, Allah ce sai dai asara. Duk aikin da mutum zai yi, kafirci ne, shirka ne, bidi'a ne, saɓon Allah ne, duk dangin abin da zai aikata na laifi, to yana yi wa kansa ne, domin shi zai karɓi sakamakon waɗannan munanan ayyukan. Idan ma kuma ayyukan alkhairi ne, shi zai karɓi kayansa, domin shi yi aikin alkhairinsa. Allah ya samu dace.